Ya ƙara tura buƙatan cin bashi, sai muka ga abin kamar kusan a shekara ana ciwo bashi da sunan Najeriya sau biyu, sau uku. Ya kake kallon wannan al'amuran kan?
A bayan da nake kallon Najeriya wannan ba yanda 'yan Najeriya ke ta kallon wannan abu. Ai inda 'yan majalisa, wannan 'yan majalisan masu riƙon amana ne, ba irin wanda ba yadda suka nuna mana ba. Da sai mu ce musu kakku yadda da a karɓo wannan bashi. Ɗaya, ku koma ma ku binciki abubuwan da aka yi da wa'ancan basussukan. Wannan kuwa ku ja layi a kanta. Bashi ya yi mana yawa, ba mu ga amfanin abubuwan da aka yi ba tukuna, ana ta zuwa ana ƙaro. Tiriliyan 2 da wani abu ana ƙarawa, kuma fa ba mu san ba iyakan shi kenan ba fa. Yana iya zuwa bayan wata 6 kuma ya ƙara wani bashi ɗin. Kai wannan bashi har jikokinmu sai an ce musu cikin naira ɗaya, cikin naira ɗaya abin da za kuka aka samu kwabo 5 ne za a kashe mu, saboda sauran duka bashi muke biya. Ko yanzu abin ya kusa haka nan. Saboda haka ba ni kaɗai ba ne ba, mutane 'yan Najeriya da suka sani da yawa suna magana. Wannan bashi kada a ba shugaban ƙasa Buhari yarda. Amma ina wannan 'yan majalisan su ma jikinsu rawa yake yi.
To ranka ana ganin in ba amince ba, wasu ayyukan da yake sai gudanar ƙila ba zai iya ba.
Wanne da yawa ai in wasu ba su sani ba, mu mun karanta abubuwan da ya ce zai yi da su. Da yawa cikin waɗannan ayyukan sababbin ayyuka ne zai yi da su, kuma ayyukan siyasa ne, ba wani ayyuka ne da ya fara suka tsaya ba. Har da fa aikin firamare wanda yake ba ma nashi ba, hurumin shi ba ne. Duka saboda kawai a shigo da kuɗi, a lafta mana kaya akan kaya, a bar mu 'ya'yanmu da jikokinmu da 'ya'yan jikokinmu wannan ɗawainiya, har a manta da Buhari suna nan suna biyan bashi. Haba jama'ar Allah, 2023 kila ba a taɓa yin zaɓe mai muhimmanci kamar shi ba. Sai mun share wannan tarkacen da ke mana mulki, wanda abin da suke nema kawai iko ɗin su yi ma kansu ba su yi ma jama'a ba. Sai mun share su gaba ɗaya. Dibi irin masifar da suke so su ja mana yanzu. Sun kawo ana ta hayaniya. A'a, mun tara kuɗin nan mu za mu riƙe, mu ba mu son mu ga bafilla ce, mu za mu ga kashe-kashe da ba mu taɓa gani ba a Najeriya muna ganin su. Kuma ba wai kawai jam'iyya mai mulki ba ne, dukkansu su biyun irinsu ɗaya. In suka je wani wuri ka shiga, kwanakin baya da aka yi taro aka ɗaura aure na ɗan shugaban ƙasa. Nan ne za ka ga inda APC da PDP ke yaudaran jama'a. Ka gane? Jirage sun sauka da yawa na 'yan PDP, jirage sun sauka da yawa na 'yan APC. Manya-manyan su ana gaisawa, ana tafawa, ana dariya. Sai su bar talakawa nan suna kashe kansu, ana ni ɗan APC ne, ni ɗan PDP ne. Ka tambaye su me ya raba ku, me bambancin ku, in ban da sunan jam'iyyar ku. Kai talaka ne, wahalan da kake sha shine wannan yake sha. A can sama ba wani PDP da APC, duk manema ne na mulki kawai. A ƙasa ko an bar talaka yana ta faɗa da juna, suna faɗa da juna, suna cewa wayyo ni sai na yi maka kaza, ni sai na yi maka kaza. Ba bambanci a sama. Karɓa karɓa suke yi, ba karɓan karɓan arewa da yamma ba, da ku ga gabas ba. Karɓa karɓan mulki suke yi. In yau ka kulle ɗaki da 'yan siyasa 20 ka shiga cikinsu ka ƙirga su manya, za ka ga aƙalla 18 ko 19 wannan ya fita ne daga APC ya shiga PDP, ko wannan ya fita daga PDP ya shiga APC. Irinsu ɗaya, uwansu ɗaya, ubansu ɗaya, kansu a haɗe, talaka suke rabawa. Talaka ne kawai yake zama yana ce muku mu 'yan PDP, mu 'yan APC ne, ni ina gaba da wani, ni zan yi kaza, ba ruwansu da mu. To 'yan Najeriya su san wannan.